Mutane kusan 100 sun mutu a Najeriya sakamakon fashewar tankar mai a jihar Neja. Yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza za ta fara aiki daga gobe Lahadi, sai dai Isra'ila na neman Hamas ta ida cika sharuɗa. Kenya ta sanar da aike tawagar ƙarin 'yan sanda 217 zuwa Haiti. Rahotanni daga Najeriya na cewa akalla mutane 70 sun halaka sakamakon fashewar tankar mai a safiyar wannan Asabar a jihar Naija. A mahangar hanya ta Dikko da ke bisa hanyar da ke hada Abuja fadar gwamnatin ƙasar da birnin Kaduna. Lamarin ya auku ne da kimanin ƙarfe 10 na safiya a yayin da jama'a suka yi tururuwa domin kwasar ganima, a lokacin da tankar mai mai ɗauke da lita 60,000 na fetur ta tuntsire, kamar yadda hukumar kiyaye haɗura ta tarayya ta shaidar. Shugaban hukumar, wato hukumar Tsukuman, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa kawo wannan lokaci an tantance mutane 70 da suka mutu a wannan lamari da aka cika samun aukuwar irinsa a Najeriya. Wani da abin ya faru akan idanuwansa kuma ya tsira da ƙyar da jibin goshi ya shaidawa wakilinmu na Abuja Uwais Abubakar Idris abin da ya faru.
Mun fara iban mai, sai man ya fara cajin mutane, sai muka dawo rumfa wani mai yanka katako, mun fi mutum 200 a wurin nan, a nan sun ƙone. Dan an ce ma 200 sun ƙone ka yadda, saboda ko 'yan mata ma na unguwar mu akwai mace takwas wanda mu muka bambare ta da kanmu, banda wanda muka kai asibiti. Ko ni na kai asibiti mutum bakwai, na fito da mutum biyu cikin rijiya. Ƙonewa ce rumis wanda ba abin da za a ƙari da su in ba kashin su ba.
Dama dai a watan Oktoban bara haɗari makamancin wannan ya ritsa da rayukan mutane akalla 170 a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya, ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan al'umma a nahiyar Afirka. A gobe Lahadi da safe yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su za ta fara aiki, sa'o'i kaɗan bayan amincewar Isra'ila bayan shafe watanni 15 ana gwabza ƙazamin faɗa a ɗan ƙaramin yankin na Falasɗinu inda aka samu asarar rayukan dubban mutane. Za a dakatar da ƙarar bindigogin ne da kimanin ƙarfe 8:30 na safe a jajibirin rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump, kamar yadda ƙasar Qatar, ɗaya daga cikin masu shiga tsakani a rikicin, ta tabbatar a Asabar ɗin nan. Matakin farko na yarjejeniyar ya tanadi tsagaita wuta na tsawon makonni 6 tare da musayar mutane 33 da Hamas ta yi garkuwa da su da fursunonin Falasɗinu 737. Sai dai gabanin fara aiki da yarjejeniyar da yammacin wannan Asabar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya buƙaci a miƙa masa jerin sunayen da Hamas za ta sako kafin a fara musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙasar Kenya ta sanar da cewa ta aike da wata tawaga ta ƙarin 'yan sanda 217 zuwa Haiti domin tallafawa wajen dawo da tsaro da wato a matalauciyar ƙasar da ke fuskantar tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin 'yan daba. A lokacin da yake sanar da wannan labari a shafinsa na X, ministan cikin gida na Kenya Kipchumba Murkomen ya ce wannan sabon rukuni na 'yan sanda 217 zai ƙarfafa rukunin farko na 'yan sanda 400 da ƙasar ta aike Haiti a shekarar bara domin dawo da doka da oda a ƙasar da ke tsibirin Caribbean. Akalla mutane 5,601 ne rikicin 'yan daba ya ritsa da rayukansu a Haiti a shekarar 2024 da ta gabata, adadin da ya zarta na shekarar 2023 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Sama da 'yan gudun hijirar Siriya 200,000 ne suka koma gida tun bayan kifar da shugaba Bashar al-Assad a farkon watan Disamban bara, kamar yadda kwamishinan kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin Gabas ta Tsakiya ya sanar a yau Asabar. Filippo Grandi ya ce daga ranar 8 ga watan Disamba na 2024 zuwa ranar 16 ga wannan wata na Janairu, an tantance 'yan gudun hijira 195,000 da suka koma gidajensu bayan tserewa tashe-tashen hankula a lokacin tsohuwar gwamnatin Siriya. Kwamishinan ya kuma ƙara da cewa nan ba da daɗewa ba zai yi takakkiya zuwa Siriyar da kuma wasu ƙasashe makwantanta don ƙarfafa goyon baya ga 'yan gudun hijirar da ke komawa gida da kuma waɗanda ke basu guraren zama. Daga shekarar 2011 zuwa bara, miliyoyin 'yan Siriya ne suka tserewa yaƙin basasa da ya ɓarke Da kuma matsin tattalin arziki domin neman sa'ida a ƙasashe makwabtan ƙasar, ciki har da Turkiya da ta tsugunar da mutane akalla miliyan 2.900 da kuma wasu ƙasashen duniya. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya karɓi bakuncin Marshal Khalifa Haftar mai iko da gabashin Libya a wannan rana ta Asabar, da suka gana a karan farko tun bayan watan Satumba na shekarar 2021. A cikin wata sanarwa da ta fidda bayan ganawar, fadar shugaba Al-Sisi ta jaddada aniyarta ta ganin an samu haɗin kai tsakanin ɓangarorin mahukunta biyu masu ikirarin shugabancin Libya, wacce ta faɗa cikin rudani tun bayan mutuwar Mu'ammar Gaddafi. Sanarwar ta kuma buƙaci dukkanin ɓangarorin da ke shugabancin Libya da su hau kan teburin tattaunawa domin shimfiɗa hanyoyin dawo da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya ta hanyar shirya zaɓe da duniya ta daɗe tana jira. Shi dai Khalifa Haftar na samun goyon baya ne daga sojojin hayan Rasha a dawar da yake yi da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin Firaminista Abdulhamid Dbeibah mai hedikwata a birnin Tripoli, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ita kuma ke samun goyon baya daga Turkiyya. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shirye.
DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da warhaka, sannu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Sunana Ahmed Salisu. Kamar yadda aka sani, a ranar Larabar da ta gabata ce aka ci yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas. Shirin da ƙasar Qatar da ma sauran masu ruwa da tsaki suka shiga tsakani har aka kai ga wannan batu. To da yanzu an cimma yarjejeniya, me hakan yake nufi ga zaman lafiya tsakanin ɓangarorin guda biyu? Sannan kuma ya dangantaka za ta kasance tsakanin Falasɗinu da kuma Isra'ila a makonni ko watanni ko kuma shekarun da ke tafe? Kana wani yarjejeniya da aka cimma kusan za mu iya cewa ta ɗau hankalin duniya, me hakan yake nufi ga siyasar duniya? Waɗannan batutuwa da ma ƙarin wasu za mu tattauna cikin shirin idan Allah ya nufa. Kuma domin tattauna kan wannan batu na gayyato Mahmud Yaya Azare, wakilin DW Hausa da ke yankin Gabas Tsakiya, wanda yanzu haka yake birnin Alƙahiran Masar. Akwai kuma Profesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kana malami a jami'ar jihar Kaduna. Muna kuma tare da Dr. Tahir Lawan Ma'azu, wanda masani ne kan lamarin da ke kai komo a yankin Gabas Tsakiya, sannan malami a jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya. To kai tsaye Mahmud, barin fara da kai. An cimma yarjejeniya ta tsagaita wuta, Hamas ta amince, Isra'ila ma a baya-bayan nan ta nuna cewar za ta amince da wannan yarjejeniya. Mai sauraro zai so kai masa ƙarin haske ko kuma kai masa bita kan irin abubuwan da daga cin yarjejeniyar zuwa yanzu aka kai ga yi.
A taƙaice, kafin a kai a cin yarjejeniyar da kaga yadda aka ta kaiwa ruwa rana. Ƙungiyar Hamas, wacce ita ta fara cewa ta amince da yarjejeniyar, ta ce kusan daftarin yarjejeniyar da shugaban Amurka Biden ya gabatar tun kusan watanni 7 ɗin da suka gabata, kusan shi ne dai aka sake dawowa aka sake amincewa da shi. Kawai bambancin batun sunayen suwaye za a saka da Isra'ila ta dage ta ce sai ta san sunayen waɗanda suka rage suke da rai a hannunta, shi ne kawai wani sabon abin da aka ce za a ce sabo a ita wannan daftarin yarjejeniyar da yanzu Isra'ila daga ba ta amince da ita.
Da yake ƙunshin, Mahmud, kusan wanda aka amince da shi ko kuma aka fidda ne watanni 7 da suka gabata, na san mai sauraro zai san sanin waɗanne abubuwa ne ke ƙunshe cikin wannan yarjejeniya, tunda kamar yadda muka ji a labarai an kasa al'amarin ne kashi uku. A gurguje ko za ka yi mana tilawar wannan bangarori na yarjejeniyar?
Yawa, matakai uku ne. Wato matakin farko shine a ƙungiyar Hamas za ta fara sako mutane 33 wanda take tsare da su a ranar Lahadin nan, wacce ranar ce yarjejeniyar za ta fara aiki.
Na'am.
Ita kuma Isra'ila a madadin haka za ta janye daga kusan tsakiyar zirin Gaza da yankunan da yake akwai dandazon jama'a. Za kuma daga ranar ne kuma za a fara tsage ta buɗe wuta, za ta daina kai hare-hare. Sannan a mataki na biyu abin da za a yi shine Hamas za ta saki illahirin waɗanda suka rage a hannunta, wanda har yanzu ba a san yawansu ba.
Baya ga waɗancan 33.
Eh, bayan wancan 33.
Haka.
Ita Isra'ila za ta buɗe, za ta ba da dama kuma a shigar da abinci zuwa zirin Gaza, za ta kuma buɗe ƙofar iyakar Rafah da Masar Masu larura da majinyata da suke so su fice daga Gaza za su fice.
Na'am.
Kuma a wannan lokacin Isra'ila za ta saki fursunoni wanda take tsare da suna Falastinawa kimanin kusan 560.
Duka dai a cikin mataki na biyun kenan.
Yawa, kuma amma batun sakin za a ci gaba da tattauna akan cewa su waye da waye za a saka ɗin, saboda Isra'ila tana ci gaba da dagewa akan cewa akwai waɗanda take tuhumar su da kashe 'yan Isra'ila suke ake masu ɗaurin rai da rai, ta ce ba za ta sako wasu daga cikinsu ba. To mataki na uku kuma shine matakin da za a yi musayan gawawwaki. To ita dai Hamas ta ce na farkon faro wanda take so a fara sakowa daga cikin gawawwaki shine gawawwakin jagoranta Yahya Sinwar, wanda Isra'ila ta kashe a watanni biyun da suka gabata.
Haka.
A yayin da ita kuma Hamas ita ma za ta miƙa gawawwakin sojoji da wanda take garkuwa da su fararen hula da suke hannunta. Daga nan kuma idan aka miƙa gawawwaki, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki alƙawarin a nan ne za a fara batun sake gina zirin Gaza baki ɗaya. To wannan shine a taƙaice yadda yarjejeniyar take za ta gudana.
Haka.
Wacce kuma za ta fara aiki da Lahadin nan.
To Mahmud, ka shafe watanni akalla 15 kana aiko mana da rahotanni akan wannan rikici da shi kansa ya shafe watanni 15 ɗin ana yin sa. Shin daga lokacin da aka cimma wannan yarjejeniya a ranar Larabar da ta gabata kenan zuwa yanzu da muke magana da kai ɗin nan, kamar wani sauyi aka samu a rayuwar al'ummar wannan wuri da aka jima ana tada zaune tsaye?
In kai magana akan sauran al'ummar Larabawa da suke nesa, wanda suke sa ido kullum suna jin takaicin yadda ake ba su alƙalamin Falastinawa da ake wa kisan gilla. Wato gaskiya an sa kyakkyawar fata kuma hankali ya ɗan zuciya ta ɗan yi sanyi. Saboda an san cewa ma'anar cewa ba a cimma wannan yarjejeniyar ba, ma'anarsa kullum za a dinga sake samun asarar rayuka a gurin Falastinawa, wanda kuma galibin su da ake kashewar fararen hula ne da yara ƙanana.
Bari zan sake dawowa gare ka, bari mu je ga Dr. Tahir Lawan Mu'azu, wanda ya shafe tsawon lokaci a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya kuma yake son idanu kan abin da ke kai komo. Dr. Mu'azu, me hakan yake nufi ga zaman lafiyar yankin, wato wani yarjejeniya da aka cimma?
Abin da nake gani game da wannan yarjejeniya za ta haifar game da zaman lafiyar Gabas Tsakiya gabaki ɗaya shine za ta kwantar da abubuwa da dama sosai. Misali, akwai rigima da ke wannan rigima ta haifar da rigima a gefenta. Misali, an samu rigima a tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wadda ita an riga an kashe ta, ko in ce an yi mata yarjejeniyar da ta dakushe ta. To sai mu tafi kuma rigima ta gaba, ita ce rikici da ke tsakanin jagororin Yaman ƙarƙashin jagorancin shi Abdulmalik al-Houthi, wanda suke kai wa Isra'ila hari, su ma da niyyar cewa suna kare 'yan uwa da 'yan uwansu da suke Falasɗin. To wannan ma zai yayyafa wa wannan doka ainihin rigima wuta. Idan za mu iya tunawa, su Houthi sun hana yankin mashigar ruwan Babul Mandab da makamancin ruwan wannan Red Sea da makamancin, sun hana mutane sakat a cikinsa, sun hana jirage sakat, musamman waɗanda suke da alaka da ƙasashen yamma da kuma wanda suke da alaka da Amerika, da niyyar cewa in ba a kashe waccan rikici na ainihin Gaza ba, to za su ci gaba da kai hari.
Dr. Mazi, idan na fahimce ka kenan, baya ga rassa da shi kansa wannan rikici ya haifar daga fara shi zuwa yanzu, sha'ani na tattalin arziki ma zai ɗoɗani daɗin wannan yarjejeniya da aka cimma, tun da kaga idan ba rikici watakila za a yi ta kai komo kenan na harkokin jiragen ruwa waɗanda galibinsu na kasuwanci ne.
Eh, ƙwarai da gaske. To in ka lura dama ai misali kaya da ake ɗiba daga ƙasashen Asiya su shigo ta gefen ruwan Yaman, su shiga su haura har su shigo ta nan ruwan Masar, su ɗille su wuce direct a Kanati Suez Canal. To ai dukkaninsu sun, ko a ce kaso mai yawa daga cikin wannan jirage da suke kai wa ƙasashen Turawa sun daina bin wannan hanyar, suna yin zagaye ne, wanda wannan kamar da masana tattalin arziki suka faɗa ya ninka kuɗin inshora na jirage, ya ninka kuɗin tafiya, wanda farashin kaya da tattalin arziki ya taɓu saboda wannan.
Zan sake dawowa gare ka, Dr. Tahir Lawan, bari mu je ga Professor Tukur Abdulkadir. Farfesa, mun ga kai komo da aka yi ta yi tsakanin watanni 7 zuwa yanzu game da wannan batu na yarjejeniya. Gwamnatin Amurka na ɗaya daga cikin waɗanda ta ce ta shige sahun gaba wajen ganin al'amura sun tabbata. To kuma a baya-bayan nan Trump ya ce a ranarsa ta farko ta kama aiki zai faɗi yayan kaɗan ya zai tabbatar cewa lamura sun daidaita, har ma ya tura wani manzo na musamman wanda yake kirarin cewar Wannan yunkuri da ya shine taimaka wajen cimma wannan yarjejeniya. Shin a mahangarka ta masanin siyasar ƙasa da ƙasa, me za ka ce dangane da haka?
To, ina ganin wannan wani al'amari ne wanda yake na ɗaya dai abin farin ciki ne in dai har zai kawo ƙarshen bala'in da Falasɗina suke fuskanta, musamman a zirin Gaza. Sannan kuma idan zai kai ga samun zaman lafiya a Gabas Tsakiya. Duk ɗan adam, kowane irin rayuwa yake, in dai ya san mutuntaka ɗan adam, dole ya farin ciki da abin da zai da wannan sauƙi da ake sa ran samu. To amma ni irin furuci da 'yan ra'ayin riƙau wanda su ne suka yi katutu a gwamnatin Benjamin Netanyahu, irin furucin da suke yi da irin abubuwan da ake ganin suka saba yi yana bani tsoro. Ina ganin cewa ba lalai ne ba, abin na iya komawa kamar murna tana iya komawa ciki.
Kana tunanin watakila akwai yiwuwar ita Isra'ilan ko kuma ɓangaren Hamas ɗin wani daga cikinsu ya keta wannan yarjejeniya?
Ba da sa ran ƙungiyar Hamas za ta yi wani abu wanda zai kai ga rusa wannan yarjejeniya. Na ba manta ba kuma Falasɗina wannan da yawa ga suna ana nuna miliyoyinsu ko dubbansu suna ta farin ciki, suna murnar kawo ƙarshen wannan bala'i da suke ciki.
Muƙaddara yarjejeniyar nan ta ɗore, wani irin tasiri zaman lafiya wannan yanki zai yi kan siyasar duniya, tunda dukkaninmu mun san ƙasashen duniya, musamman ma dai manya-manyan ƙasashe, hankalinsu ya raja a kan shi wannan rikici na Gaza?
Idan wannan yarjejeniya ta ɗore, zai takaita ƙila yiwuwar ɓarkewan yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. Duk da dai Isra'ila ta san a yanzu ba ta da ƙarfin sojan da za ta iya tunkara wannan faɗa na ƙashin kanta. Wasu suna ganin cewa Donald Trump in ya zo zai mara masu, amma kuma kamar yadda wasu bayanai suke nunawa, shi Donald Trump ana ganin ƙila zai bijire ma ainihin wannan tunani na goyon bayan Isra'ila.
Za mu sake dawowa gare ka, Profesa, bari mu je ga Dr. Tahir Lawan Ma'azu. Dakta, ya dangantaka kake ganin za ta kasance tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ila bayan cimma wannan yarjejeniya, idan muka kaddara duka matakai uku na an cimma su ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba?
Alaƙa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu ba za ta canja ba. Mutane ne aka mamaye musu mahallinsu kusan ƙarni guda. Tun 1948 da aka yi abin da muke kira Nakba ɗin nan, aka kori Falasɗina daga gidajensu, aka rushe musu. Shi kansa zirin Gazan, ai in muka tuna, ya kafa ne lokacin, ko kuma a ce ya tsaya ne a matsayin mahalli na 'yan gudun hijira da suka taru daga wurare daban suka kafa wannan wuri da ake kira zirin Gaza, duk da akwai shi dama. To amma ya aka yi aka ci gaba da alakar? Alakar ta kasance an ƙyale wanda suka mamaye sun ci gaba da mamaya kuma sun ci gaba da mulki yadda suke so. Hasali zirin Gaza ya zama abin da ake kira buɗaɗɗiyar prison na kusan shekara 20, ana kula da shiga da fita ta mutane, wanda a duk duniya ba wata ƙasa da za a ce wai sai an baka izinin fita ko izinin shiga daga wata ƙasa ko wasu mutane sai a zirin Gaza. To idan ba a koma alal aƙalli mafi ƙarancin abin da sashen Falasɗinawa suke nema ba, abin da muke kira hallin daula ta wato a fitar da daula ta Falasɗin a gefen daula ta Isra'il. Wannan abun shi kaɗai ne zai iya rage tension ko kuma rage ainihin tashin tashina da ke tsakanin Falasɗinawa da wannan ƙasar ta Isra'ila.
Dr. Ma'azu, bari zan sake dawowa gare ka. Farfesa Tukur, kaji bayanan Dr. Ma'azu, bar mu dubi batun sake gina shi kansa zirin na Gaza. Biliyoyin daloli aka ce zai lankwame saboda irin damejin da aka yi, musamman ma dai ɓangaren kiwon lafiya. Hukumar lafiya ta duniya ta ce akalla dala biliyan 10 zai lasa. Shin kana ganin ƙasashen duniya za su gama ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an sake gina Gaza bayan cimma wani yarjejeniya?
Wasu daga cikin ƙasashen da ke Gabas Tsakiya su haɗa kansu su ba da gudunmawa, amma fa gudunmawar da za su bayar ba za ta zamanto kawai gudunmawa ce da za ta tafi a haka ba. Misali, kaga jami'o'i gaba ɗaya babu, an kashe profesoshi sama da mutum 1000, an kashe ɗalibai sama da wajen 15,000 na jami'a, misali, banda primary da sakan da sauran abubuwa na ilimi ko na addini da sauransu. Ina ganin ƙasashe irin su Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasashe irin su Qatar, irin su Turkiye, irin su Saudi Arabia za su ce za su ba da biliyoyin daloli. To amma ni abin da nake jin tsoro a irin wannan kasancewar waɗannan ƙasashe su kasance za su bayar shine kila kuma ya zama ya haifar da ƙarin tashin tashina tsakanin Falasɗinawa. Domin dai da yawa waɗannan ƙasashe da suke ɗasa da Amurka a Gabas Tsakiya ba sa ƙaunar ƙungiyar Hamas. Suna ganin ƙungiyar Hamas idan ta samu nasara Kamar za su tada tsumin waɗanda suke talakawan da suke ƙasashen su ne, su ma su yi tunanin cewa a inuwar addini ana iya cikin zaman lafiya ba tare da kisan gilla ko ra'ayin zub da jini ba, ko da tsari na dimokuraɗiyya ne, jama'a na iya samun yancin su kuma su wanzar da tsari na gaskiya daidai gwargwado. To saboda haka ina ganin cewa za a iya samu, Turai ma za ta ce za ta shiga, amma dai na tabbatar da cewa za su kawo sharuɗin da za su zai hana ƙungiyar da tafi kowace farin jini. Kada mu manta, ko kwanakin baya akwai hukumar ƙungiyoyi da yawa suka yi ra'ayi, aka yi binciken ra'ayoyin jama'a, har yau har gobe mafiya rinjayen Falasɗina suna tare da ƙungiyar Hamas. Saboda haka za a yi, amma kuma kila ya ƙara haifar da rarrabuwa.